بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين، والصلاة أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe, a jihar Gombe, a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa ta don wa'azi da karantar da sunar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a Allah ya sanya wa malam ayyukansa a mizanin lada. Sauran magabata da suka yi aiki na kira zuwa ga addinin Allah nesa da kusa, Allah ya sanya musu ayyukansu a mizanin lada, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya, khalifan malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya karfafi malam, ya masa taimako da gudunmawa, ya kara masa lafiya, ya tasirantar da koyarwarsa a ƙasashen da suke a wannan kan ƙasa. Allah ya taimake mu, ya taimaki mataimakansa, malamai gudanar, sakatarori, kwamitoci, alaramomi, limamai, ladanai, na'ibai, 'yan jaridu, social media, kowa da kowa. Allah ya sanya mana ayyukan mu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah sa aikin ya dace da sunna kuma mu yi shi don Allah. Yau 9 ga watan Jimadal 1441 bayan hijirar manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu daga Makka zuwa Madina. Kuma ana kaddara cewa yau 3 ne ga watan 2, 2020, kamar da ake kaddara yi wa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Kuma muna fata Allah taimake mu. To muna cikin tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsirin irin na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a aikin da malam ya yi, Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Kuma muna cikin Suratu Shura, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 15. Mu je alarama.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم بغيا بينهم.
Haka ne.
ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم، وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك
ثم بين تعالى أن التفرق في الدين كان من أخلاق الناس سابقا ولاحقا. Cewa rarrabuwar kai a addini ya kasance ɗabi'ar mutane ne ta da ko na da da na yanzu. Ba'dal inzar, amma fa bayan gargaɗi minar rusuli alaihi salatu wassalam. Dama idan manzanni sun yi gargaɗi, akwai wanda za su yarda, akwai wanda za su ƙi. Haɗin kai ko rabuwarsa? Rabuwarsa. Wani ya yi gabas, wani ya yi yamma, ko ba haka ba ne?
To kaga sai dai wanda ya tuba kuma. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma tafarraqu, mutane ba su rarraba ba, ai ahlul adyani, masu addinai, fi dini, a cikin al'amarin addinin su, bi an wahada ba'dun wa kafara ba'd, wasu su kadaita Allah, wasu su kafirce. Ba a yi wannan ba. Ma ja'ahum al-ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu, min Allah, daga Allah, bi wasitatir rusuli bi tauhid. Idan ilimi ya zo musu da tsanantuwar manzanni, ya umarce su da yin tauhidi, to wasu za su bi, wasu za su ƙi. Haka ake, ba dama kai ya haɗu. Baghyan, saboda tsabar zalunci, miyar kafiri da kafirai masu ƙi, bainahum, da yake tsakaninsu. Amma na Arafa al-haqqa wa aba ittiba'ahu, wanda ya san gaskiya ya ƙi binta, li farriqan nasa, don ya raba kan mutane, fa huwa zalimun li nafsihi, to zalimi ne ga kansa, wa zalimun li ghairihi, kuma baghin ala maulahu, kuma dan ta'adda ne, azzalimi ne ga majibincinsa, shine Allah. Fa yastahiqqu al-baghi an yuharaba, shi kuma azzalimi ya cancanci a yaƙe shi, hatta yarji'a an baghihi, har sai ya koma da ya bar zaluncinsa, aw yuqtal, ko a kashe shi. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan wata kalma ta rigaya daga Ubangijinka ba, bi ta'khirin jaza'i, da jinkirta sakamako, ila ajalin musamman, cewa ba za a kashe mutum ba duk kafircinsa sai ajalinsa ya yi. Ba dan wannan kalma ba, kuna gane ko? Ba dan wannan kalma ba, wato huwa maw'idul azabi, wato ajalin musamman shine lokacin azaba, la qudiya bainahum, da an yi hukunci tsakanin kafirai, bi ta'dibil kafirina fi dunya, azaba sai an mutu ba, ba dan Allah baya rage mutum shekarun da ya ɗiba, hukuncin an yanka an gama take. Allah baya haka. Wal kalimatu bi ta'khir al-azabi ila al-akhirah, kalmar jinkirin azaba sai an je lahira, inna ma huwa li hadhihi al-umma. Wannan al'umman ne, wasu al'umman da suka yi kafirci, in kafiri ya kafirci ya kai kololo, sai a halakar da shi, da shi da mutanensa duka. To mu an bar mu da halinmu, kuma wallahi bar mu da halinmu da Allah ya yi tausayi ne. To koma tuba, ka yi kafircin, ka yi kafircin, Allah bai shaƙe ka ba, ka mutu. To ai tausayi ne don ko za ka tuba. Amma waɗanda in sun yi kafircin sai a halakar da su. To kaga ai namu ya fi sauƙi. Allah ba mu ikon tuba. Kun gane jama'a? Wa amma al'umamu as-salifatu, amma al'ummar da ta gabata, fa kalimatu ta'khir al'azabi wa fi dunya lil waqti al-muhaddad. A duniya ne kawai, ko ya dan maka kwana biyu. Ku duba Fir'auna da ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Tsakanin wannan kalma da ana rabbukum al'ala shekara 40. Kaga ma alimtu lakum min ilahin ghairi abu ne kyau?
A ba da kyau ba ne.
Ya ce shine bai san wani abun bauta ba in ba shi ba. Fir'auna mugu ya ce shine bai sani ba. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, shekara 40 aka jinkirta masa.
Ba zai tuba.
Amma ko zai tuba, ya ci gaba, Allah ya halakar da shi, an gama. Haka aka yi ta yi. Inda Allahi lita'dibihim inda Allahi, kama qala ta'ala wa likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan. Kowace al'umma tana da ajali. Idan ajalinsu ya zo, Ba a jinkirta musu ko da second. Wala yastaqdimun, kuma ba sa gabatuwa kafin lokacinsu. Sa'atan second, don sa'a tana iya baka ma'anar second, ma'anar zamani, tana iya baka ma'anar awa, tana iya baka ma'anar kiyama. Ina fata an gane. Kuma duk ba bambanci, sai sigar magana ce kawai za ta nuna maka wanne ake ne. Amin. Sai ya ce wa innal ladhina urithul kitaba, kuma lallai waɗanda aka gadar musu littafi, humul yahudu wan nasara, Yahudawa da nasara, min ba'dihim, bayan al'ummar da ta gabata kafin su, lafi shakkin minhu, suna cikin kokonto na littafi, min adam ittiba'i Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na rashin bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lima yarifuna min sidqihi, sun san gaskiyarsa. Fa innahum yukhalifuna, suna fa innahum yakhafuna, suna jin tsoro, makhafatahu, yakhafuna mukhalafatahu, suna jin tsoron saba masa, wa yashkuna fi tanfidhi makayidihim, kuma suna kokonto in suka shirya mugunta, suka shirya mugunta, sai suna kokonto wurin zartarwa. Saboda haka kokonto suke yi mai tsananin tababa. Saboda haka wanda suka samu a littafinsu an ce musu wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad, falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. An ce a littafin su a rubuta haka wannan ayar. Shine Allah ya ɗauko mana ya samu ne ta Qur'ani. Akwai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana albishir da wato wani manzo da zai zo bayansa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yana ce ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Ahmad, Muhammad, Mahmud, duk ma'ana ɗaya ce. Saboda haka sun ji, sai Allah ya ce yayin da ya zo musu sai suka ce sihiri ne a fili. Yake ƙaryatawa ta zo. Allah kiyaye.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Falidhalika ru'b, saboda wannan firgici, fi qulubihim, da yake cikin zukatansu, fala takhaf minhum fitnatan, kar ka ji tsoron wata fitina gare su. Fad'u, kai dai ka yi kira ya Muhammad, annasa, ka kira mutane zuwa ga addinin Allah, a ilal ittifaqi ala ta'atillahi, ka kira su su yi ittifaqi akan bin Allah, wa tauhidihi, da kuma kaɗaita shi, fil millatil hanifiyya, a cikin addini miƙaƙƙe, shine addinin musulunci. Wastaqim, kuma ka daidaita, anta alaihi, kai ka daidaita a kansa, li'anna min shuruɗi da'i, domin daga cikin sharaɗin mai wa'azi, ila shay'in, zuwa ga wani abu, Allah yukhalifa amalahu da'awahu, kar aikinsa ya saba kiransa. Sharaɗin mai kira zuwa ga abu, Kar aikinsa ya saba kiransa. Idan kana faɗan wani abu daban, kana aikata wani abu daban, jama'an da kake kira su ce kai ma ba da gaske kake yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka, qul amantu billahi thumma istaqim. Ka imani da Allah, sannan ka tsaya akan abin, banda warwarewa, banda sabawa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsaya. Kaga aiki yana bin magana. Yanzu mutumin da ba musulmi ba, in kana so ya shiga musulunci sai ka ba shi kalmar shahada. Kaga magana ce ko? To idan ya kalmar shahada sai ka ce to akwai sallah, akwai kaza, akwai azumi, akwai kaza, akwai kaza. Sannan zai aiki da gabobinsa. Wannan abin da ya faɗa da baki sai ya yarda tsakaninsa da Allah cewa don Allah ya faɗa. Ba yana kwaɗayin dukiyar wasu ba, ba kuma yana tsoro ne yasa ya ce ya musulunta ba. Da Allah ya musulunta. Ina fata an gane wannan. Da zuciya da nuɗuƙi da aiki sai sun tafi tare. Kuma kaf gaba ɗaya in aka tattara su sai sun dace da sunna. Kuma kaf gaba ɗaya in aka tattara su sai an yi su don Allah. Ko ya dace da sunna, ko ya yi mai kyau, in ba don Allah ya yi ba, ba aikin, ba ladan da zai samu. Allah taimake mu ya ba mu ikon yin aiki don Allah ne. Sai ce ka yi kira kuma ka tsayu, domin sharaɗin mai kira shine kar aikinsa ya saba abin da yake faɗa. Bi an ya kula shay'an wa yaf'al shay'an akhar, kar ya faɗi wani abu ya aikata wani abu daban.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله.
Ka gani?
عليه توكلت وإليه أنيب.
Duk manzan Allah kowanne idan ya zo abin da yake faɗa ke. Ba na so in saba abin da nake faɗa muku. Ni ba zan faɗi wani abu daban in aikata wani abu daban ba. La yu'minu ahadukum hatta yakuna amaluhu ma'a lisanihi sawa, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mutum bai da imani sai harshensa da zuciyarsa sun yi daidai da aikinsa duka. Allah taimake mu.
Amin.
Wa ma kama umirta, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka, wala tattabi' ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu, fi tarkihi, cikin kin umarnin Allah. Hadha dalilu, wa hadha dalilu man'i kulli bid'atin udkhilat fi din. Akwai alama? To, dalilun ala man'i kulli bid'atin udkhilat fi din. Wannan yana nuna cewa an hana kowace irin bid'a da za a shigar da ita a cikin addini. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsaya kamar yadda aka umarce ka, kar ka bi son zuciya. Wannan ya nuna ko idan bid'a ne ba shi da lada sai zunubi. An gane? Fattikhaduha hawan, fattikhaduha hawan, wato riƙar wani aiki da ya saba wa shari'a son zuciya ne. Wal amalu biha dalalun, aiki da ita kuma bata ne. Wa tafriqun lil ummati islamiyya, kuma raba kan al'ummar musulmai ne. Wato addinin musulunci ya zo fari tas, Shari'ar nan ta zo fara tas, lailuha ka nahariha, darenta kamar rananta, da dare da rana wurin farin shari'a duk ɗaya. Ana tafiya, ana tafiya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbai, haka sahabbai suka koyar da tabi'ina, haka tabi'ina suka koyar da tabi'un tabi'in. Ana tafiya, ana tafiya, ana samun matsala ta karkacewa. Wani ya yi wani abu ya ce a shi ma addini ne. Yanzu wanda suka ɗebo wani abu suka zuba a cikin addini suka ce shi ma addini ne, da ana zaune ana ta yi ba a sani ba. Shin da waɗanda suka ɗebo suka zuba da kuma waɗanda suke kira a ɗebe a bar shi kamar yadda yake, suwa suka raba kan mutane? Don mai ba a bar shi da kamar da ba? Da an bar shi kamar yadda yake, ba mai magana. Sai dai mu ce mu dage mu ta aiki. Su ne suka raba kan jama'a, shi yasa aka samu addu'at a duniya. A Sheikh Abdul Wahab a Saudiya, mujaddid Muhammadu bin Abdul Wahab, sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiya, almajirinsa Ibn Qayyim al-Jawziya, su ma sun samu matsala. Allah ya tada wasu malamai, tunda ba annabin da za a sake aikowa. Allah ya tada wannan malaman sunna da a can ɗin banda bautar kabari. Shi yasa za ku ga a rubuce-rubucensu su yawanci can in kana karantawa sai kana mamaki, don mu a nan bautar. Saboda haka su can abin da ya fi damunsu kenan. In kuna karanta littafansu na tauhidi za ku ga suna tsawa akan bautar kabari. Mu kuma idan suna sauraron wa'azuzzukanmu da littattafan da malamai suka karanta, sai su ji ana ta matsawa akan Ƙadiriya, Tijjaniya. Mu kuma ita ta dame mu da Shi'a. Su ba su san damuwar isa Tijjaniya ba. Wata ran malam yana mana bayani a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, suna tattaunawa da wani shehun malami a Saudiya, sai ya ce, ku ‘yan Izala kuna zafafawa, in ji shehun malamin Saudiya. Ya ce ga mutane suna sallah, suna azumi, suna kaza, amma kuna ce musu kafirai. Sai malam ya ce, ai ba ku sani ba, yanzu kai ya za ka ce wa mutumin da ya ce ha haza kafirun, haza kafirun, haza kafirun, murtad wal islam.
Ba wani dogon layi ba.
Ina da yana sallah.
Yana sallah kuma. Na'am.
Kuna ji? Saboda haka wanda bai san abu ba sai ya bashi wata fassara, amma an kai masa bayani sai ya warke take. Allah ya sauke. Saboda haka a kowace area, kowace ƙasa da abin da ya fi damunsu. Yanzu wannan littafi har na Akhdari da aka rubuta a ƙasar Mali shekara wajen 40 da wani wajen 50 da rubuta Halul Masail da na Akhdari. Sai ce dalili da ya sa ya rubuta wannan littafin yana nan a farkon. Ya ce wasu mutane ne suka fito a garinmu nan Mali, yan cika baki da addini kuma ba ilimin ne da su ba. Saboda haka suna cewa wai malaman mazhaban nan dukansu su ne Allah yake cewa ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Wai su ne. Saboda haka bin su bata ne. Ya ce sun fito a garinmu Mali shekara fiye da 50. Ya ce shi yasa na rubuta wannan littafi don nuna musu abin da suka faɗa ɗin ƙarya ne, kuma malaman fikihun nan ba a iska suka ɗebo ilimin ba, saninsu da suka yi wa Ƙur'ani da sanin da suka yi wa sunan manzo sallallahu alaihi wasallama Fahimtar su ce da suka fahimta a cikin waɗannan masdari guda biyu suka yi rubutu a kai.
Na'am.
Insha Allah ta'ala a cikin abin da za mu yi bayani a kai a samina akwai wannan maudu'i.
Na'am.
Domin akwai buƙata sosai.
Sai kuwa.
In mutum ya duba, ya duba, ya kasa ganewa, sai ya ce kai, rabu da su kawai. Ƙato. Ka san shi ma ɗan taɗi ne haka yake faɗa. Ce Kala Kato. Shi da yake gara waɗannan sa su zaɓi wasu su yadda, wasu kuma su ƙaryata. Amma shi ɗan taɗi ne, hadisin duka ƙarya ne. Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minuna. Wai hadisi ne wannan da shi ake. Wallahi sauke. To Allah taimake mu. Allah ba mu ikon faɗa daidai. Ina ne? Yawwa, ka ce na yi imani da abin da Allah ya saukar daga wannan littafi na Allah. Ko ba haka ba? Wa umirtu an wa akwai shari'a can ko? Wa fi tahqiqun lil haqqi. Cikin wannan akwai tabbatar da gaskiya, wa bayanun, kuma akwai bayani, littifaqil kutubil munazzala fi usulid dini, cewa a asalin addini duk littattafan da aka saukar abu ɗaya suke faɗa.
Na'am.
Ba wanda yake saba wa ɗan uwansa a cikin asali. Dama inda ake samun khilafa furu', kuma babu damuwa dan an samu bambancin fahimta a cikin furu'. Ina fata an gane. To, sai ya ce, wa ta'alifun liqulubi ahlil kitabaini. Kuma wannan yana nuna cewa akwai buƙatar da ake yi na haɗa zukatan masu littafi biyu. In dai ba saɓani tsakanin Attaura da Injila da Zabura da Ƙur'ani, ai littattafan ma duka sai ka ji abu ɗaya za mu yi ta faɗa.
Na'am. Na'am.
Wa ta'aridun bihim, kuma babu bijirowa a ciki na ƙaryata ɗaya daga cikin littattafan, ba wanda ya ƙaryata ɗan uwansa. Wa umirtu li a'dila bainakum, kuma na yi umarni ko an umarce ni da in haɗa tsakaninku in yi adalci, bin adila bai cikin hukunci. Allahu rabbuna wa rabbukum. Yin adalci wajibi ne a hukunci tsakanin, yawanci in muka ce hukunci sai mutum kawai ya hararo alƙali.
Na'am.
Kamar banda gidansa a ciki. Ba daga gida ake farawa, daga ɗaki ke za mu ce ba. Ai daga ɗaki ake faro adalci. Ya fito gida, ya fito ofis, ofishinka. Kana adalci tsakanin waɗanda suke ƙarƙashinka? A anguwarka kai mai anguwa.
Na'am.
Eh? A kantinka kai mai kanti. Kana adalci? A makarantar ka kai headmaster ko principal ko provost ko VC, kana adalci? Kar mai ta kaiwa kamar wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun wa humul fasiqun. Ce ai alƙali kenan. A hadda kai mana. Hadda kai. Da shi alƙali da yake ya samu wata dama ta musamman da zai iya ce a hukunta wane. To amma abin da ba hudud ba, ba ta'zirat ba, abin da Allah ya umarce ka da yi kuma ba wanda zai hana ka ka yi, irin adalci tsakanin mutane.
Na'am.
Wa zai hana ka yi? To kaga in baka yi ba, kaga ba wanda ya hana ka, kai kaki. Yawwa. Rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum, fa kullu jaza bi amalihi. Kowa za a saka masa da aikinsa. La hujjata bainana wa bainakum. Babu husuma tsakanin ni da ku, li zuhuril haqqi lana, don mu kan gaskiya ta bayyana a kanmu a fili. Wa kaunukum ala batili, Kuma babu jayayya akan kasancewar ku akan ƙarya, bi inkarikum iyyahu, dan kun yi inkarin gaskiya ne. Allahu yajma'u bainana, hada tsakaninmu, fil mi'ad, a matattara, li faslil qada'i, da rarrabe hukunci a ranar da za a rarrabe ɗin, wa ilaihi masir, kuma zuwa gare shi gaba ɗayan makoma take. Na.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
Na. Wallazina yuhadduna fillahi, wanda suke jayayya cikin al'amarin addinin Allah ko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko al'amarin annabinsa, min ba'di ma mastujiba lahu, bayan an amsa musu, bil imani, cewa su imani da shi, li zuhuri mu'jizatihi, dan bayyana mu'jizarsa, sawa'un al yahud wa ghayruhum, Yahudawa ne ko wasunsu, hujjatuhum dahida, hujjarsu ɓatacciya ce, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, wa alaihim ghadabun, wato fushi ya tabbata a kansu, la'anatun min Allah wa bu'dun an rahmatihi, wato la'ana ce daga Allah da kuma nesanta su daga rahmar Allah, walahum azabun shadid, kuma suna da azaba mai tsanani, fi dunya, a duniya, bil maqati, da kyama, wa fil akhirati bin nar, azabu ta lahira kuma wuta ce. Allah kiyaye.
Amin.
Na'am.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان
Haka ne.
وما يدريك لعل
Allahu alladhi anzala alkitaba, Allah shine wanda ya saukar da littafi da gaskiya, athabi, tabbatacciya, la yaqbalu taghayyura, baya karɓar musayi, mutum bi anzal wal mizana. Allah shine ya saukar da adalci tsakanin mutane, don ana sanya ma'auni ne don a yi adalci.
Na'am.
Idan ma'auni mudu ne, a cika.
Na'am.
Idan tef ne, a cika ne, a cika.
Na'am.
Idan me ma, duk abin da ake awu da shi a cika.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wa ma yudrika ata qaribun, mai yiwa kiyama kusa take, zuwanta kusa yake. Wato iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, tun lokacin kiyama ta kusa. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya alamar kiyama ne.
Na'am.
To kaji ashe ran nawa ga watan nawa da ƙarfe nawa za ta zo, Allahu a'lam, amma ta kusa, ta kusa, kiyama ta kusa. Alamu duka ko mafi yawa sun bayyana. Ana kawai yaushe za ta zo? Ran Juma'a.
Na'am.
Juma'an nan mai zuwa, wallahu a'lam.
Na'am. Na'am.
Wace a da jira kar ta zo yanzu.
Na'am.
Allah sa mu cika da imani. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha.
Na'am.
To la'alla mu'allaqun bil fi'li an al-amal wa ma ba'dahu sadda masadda al-maf'ulaini. Shi adara yudri yana neman maf'uli guda biyu ne, saboda haka in ba a same su ba sai a zo a gaban su adara din, sai a ce sadda masaddal maf'ulaini, ya toshe wurin zaman maf'uli biyu.
Na'am.
Saboda Su na hau ba a kada su. Idan suka rasa abin da su faɗa, sai ce sadda masadda kaza.
Ya toshe wajen.
Ya toshe wurin tun da baka rasa shi a gun. Ce to abin da ka gani a gun, to shi ya toshe ƙofar wancan din.
Na'am.
Da yake cewa inna hazani inna hazani la sahirani.
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Akwai riwayar inna hazani
Cikin suratul Taha ba.
la sahirani.
Inna hazaini ya kamata.
Yawwa.
Domin inna abu da ya ana nasaba
Inna ya kamata ya zo ya yi wa musanna fataha da yawo, ko ba haka ba?
sunan
To hazaini
Daidai.
wannan suka rasa wanda su faɗa, sai suka ce ka ji ba hazani la sahirani.
Na'am.
Ya ce maka bi alif rifa'il musanna wakila idza bi mudmarin mudafan wusila kilta kaza kathnaini wa ithnataini kabnaini wa ibnataini yajriyani. Dan Maliku ya ce kayi wa musanna ru'a da alif. Ja'a rajulani.
Yayi.
Ja'a rajulani.
Na wannan ba matsala.
Ko ba haka ba? Ra'aitu rajulaini, marartu bi rajulaini. Haka mulhaqun bihi kaman kilar rajulaini, ra'aitu kilai hima. Ko ka ce a riƙa yi kaɗan kaɗan. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, waɗanda ba su yi imani da kiyama ba suna gaggawa zuwanta. Yaquluna mata ta'ti ha ghairu atiya, amma nan cewa ba za ta zo, ya ce to ya za ta zo ne? Haba, ka kawo ta mana yanzu yanzu. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu ko a ina ce wallazina amanu mushfiquna minha, amma da suka yi imani suna tsoronta, ko ba haka ba? Wa ya'lamuna annaha alhaq, kuma suna sanin cewa gaskiya ce. Ko ala innal ladhina yumaruna fi sa'ati la fi dhalalin ba'id. Ku saurara, lalle masu kokonto suna jayayya akan tashin alkiyama suna cikin bata mai nisa da gaskiya. Anil haqqi fa innal ba'tha ashbahu al-ghaibati bil mahsusat, faman lam yahtadi bitazwij ko bitajwizihi litazwij ko litajwizihi fa huwa ab'adu an al-ihtida'i ila ma wara'ahu. Yace maka wato tashi bayan an mutu ashbahu al-ghaibiyat, ya fi kama da dukkan wato ghaibiyat. Me ghaibiyat? Abinda sai dai kai imani da shi ba za ka gan shi ba, kamar me? Wato ga'ibat. Mala'ika ina yake?
Babu. Ba a ganin sa.
Aha, ina aljanna?
Ba a gani.
Ba kai da ita ba ne? Ina wuta? Ina sirati? Ina mizanu? Duk suna ɓoye ko? Kuma duk mun yadda da su. Wannan ce ghaibat. To tashin kiyama ya fi kama fiye da sauran bil mahsusat, da abin da ake iya tabawa ko a gani. Ba mallam ya taje bi tajwizihi ko li tajwizihi, wanda duk bai shiryu da halaccin cewa akwai shi ba tashi, fa huwa ab'adu an al-ihtida. In dai mutum bai yadda cewa za a tashi ba, to ina zai yi maka yadda ko ya zai yadda maka da abin da za a yi bayan an tashi?
Abubuwan siraɗi, hisabi, waye, tunda bai yadda da tashin ba, to abin da yake bayan tashin ma bai yadda da shi ba, ko ba haka ba ne? Ta walamma kana al-kuffar yasta'jiluna al-azaba was-sa'ata, yayin da su kafirai suna gaggawar zuwan azaba da tashin kiyama, wal mu'minuna mushfiqina minha, su kuma mu'minai suna masu tsoronta, wa ikhfa'uha, ɓoye ta tana cikin manya-manyan tausasawar da Allah yake wa bayansa, liyakuna almu'minuna musta'iddina laha fi kulli hin, don mu'mine su zama suna masu shiri da zuwa a kowane lokaci. Da a ce an riga an faɗi ranar, to kaga kafin ranar sai mutum ya taɓa na sai dam sai ya tuba, ko an ce ana karɓar tuba. To ɓoye ta da aka yi, baka san ko yanzu ba, baka san ko gobe ba, baka san ko makon nan ba, ko watan nan, ko shekaran nan. Ashe ba mu dama ne mu tuba, don ta yiwu an jima, ko ba haka ba ne? To lutufi ne ga Allah da Allah ya mana, tausasawa ce don mu tuba.
Allah ya sa.
Allah ya karɓi tuban mu.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء القوي العزيز.
Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausasawa ne ga bayinsa, birrihim wa fajirihim da banza duka. Ba a ce in an tashi ruwa kar a gidan mai cewa Allah uku ne ko goma kace zai maka ruwa ya bi na wani liman. In Allah da iko yake.
Ko shagon kafiri.
Haythu lam yuhlikhum ju'an bi ma'asihim, inda Allah baya halakar da mutane saboda saɓansu, su ta noma su rasa abinci. Allah yana yin jarrabawa don a dawo kan hanya, amma baya yin ta gama gari. Yanzu China da aka sa musu, ku faɗa musu sunan ciwon coronavirus, coronavirus. To wannan virus, me ake faɗa? Me? Coronavirus. To an ce wani ciwon kuma ya fito yau da safen nan na ji, ni kaɗai na ji kenan. To ku bari tukuna sai kun ji kuma. To kaga ai bai saukar da irin wannan a ko'ina a duniya ba, ko ko'ina ana yi irin nasu. To kuma marasa addini a China wajen 90% ne, ba sa bauta komai komai sai ƙasa kawai, bautar ƙasa, ka yi hidima ma ƙasa kamar ita ce Allah. Yan masihiyya suna cikin cokali, akwai Buza, akwai musulmi yan ƙilla, ba a marubuta su a cikin fasantar ɗin ma, wato da aka yi map, aka yi fenti a wurin musulman, bai kai a masa fenti ba ko musulman. To wannan, to ai kuwa in an ji, in an ƙi ji Ba a ƙi gani ba.
Ba a ƙi gani. An gani ba a gani kyawu.
To a bar mutane su bautawa abin da suke so. Me Allah ya yi na Allah, bautawa saniya, mai bautawa gunkin garin su yayi, amma a hana, to za a ga mummunan abu. Shi za kun ga wa'azin nan da malai yake faɗa kullum ana wa'azin nan, wallahi ba dan wa'azin nan ba da ake yi ko ina, wallahi da ba mu san inda ƙasar take ba. Dai ko mutum ya gane ko bai gane ba gane. Su manyan da kansu suna faɗa, in ma da ya zarce su ce kai ba dan kowa, wallahi da ba mu san inda muke ba. Wani gwamna ya faɗa wa malam haka, bai daɗe ba, bai daɗe ba. Eh, su ma suna faɗa ba dan ku ba da ba mu san inda muke ba. Yanzu Yadda yara suke lalacewa, kuma su ne mafi yawa, 70 a cikin 100 yara ne. Idan suka lalace, ba a yi musu wa'azi ba, ba a karanta da su addini ba, suka bazama, ba sai kowane babba ya gudu ba?
Dole. Suna masu
Tunda sun kori gari guda, har da sarkin suka kama tuta a fadar. To idan ba a wa'azi suka dawo kan hanya. Shi yasa wani mai wa'azi ya taɓa cewa, kuma security da kuɗin security da ake ware wannan, a raba 1000 a ba masu wa'azi ɗaya. 1000 a ɗauki 990
Amma masu wa'azi.
A ba masu wa'azi, a ce ku cika mota da mai irin Hilux ɗin nan, ku yi ta jawo hankalin matasa, kar ku zauna.
Da an ga aiki da cikawa.
Suka ce in aka raba 1000 aka ba wa 'yan Izala ɗaya da sauran masu faɗan abu ko da karkata ma a ciki dai a ce. Ya ce da yardar Allah sai ƙasar nan ta canja. To, kana so ka yi wa'azin, sai dai ka yi iya ƙoƙarinka. Yanzu malaman nan da muke da su, ga su nan sun fi dubu nawa. Da a ce su wane ku tafi ku yi wata guda, Ba gidan ku ba matsala, kuma ba matsala ta mai na mota.
Gidan ku ba matsala.
Kuna da mutanen garin, ku musu bayanin zaman lafiya, musu bayanin musulunci da ɗabi'unsa, wata guda. Waɗancan ku tafi can, waɗancan ku tafi can. Ai shekara ana yi, ku gani. Rashin gata, kowa da kansa yake yi. Ɗaya sai amma a cikin shugabanni akwai masu addini, duk da ba a rubuta ba a rubuce, amma su a aljihunsu suna yi. To ina ma da a ce yin ya fi haka? Ina ma da a ce an rubuta a rubuce? Allah ya kawo lokaci. Saboda haka wallahi zaman lafiya, addini da mai bin addinin gargajiya da wanda yake da littafi aka karkata shi, dukansu gaba ɗaya da za a ba su dama su yi wa'azi, to da za a musulunta da yawa. Malamin addini zai sai da kekensa ya tafi wa'azi, zai ranci kuɗi ya tafi wa'azi, zai ranci kuɗi ya tafi wa'azi. To ina da za a ce gidanka ba matsala haka dawo, kuma inda za ka je ba matsala. Allah taimake mu. Allah shi yake gudanar da al'amuransa yadda yake so. A wasu wuraren da addinin yake da gata sosai, suna yi har su fidda ma taimakon su waje. Allah ba mu iko. Saboda haka mu ɗin kar mu karaya, mai ta yi iya abin da Allah ya ba mu dama. Kar kuma ka zauna ka buɗe baki ka ce kana jiran wancan abin da na faɗa. Ran nawa ga watan nawa? Da shi ake jira da a yi waɗannan ayyukan. Saboda kowa ya je ya yi abin da yake iyawa. In ya kasa, Allah zai cikata masa abin da ya kasa. To Allah subhanahu wataala ya rizqu man yasha. Allah shine yake arzuta wanda yake so da arziki. Wa huwa aziz. Allah kuma shine mai iko, mai ƙarfi, kuma mabuwayi akan dukkan komai. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin. Akwai tambaya? Akwai tambaya da wani? Bismillah.
Tambaya ta dangane da karatu da aka yi ran nan. Ka yi magana akan sada zumunci. Idan mutum yana zumunta, Allah zai yalwata masa
Gaskiya ne.
To tambayan da kuma a karatun yau da na ji, sai na ji an yi da kuriya bayan ila ajalin musamman. Shi ne na ce so in ji ƙarin.
Oh, ya ce taɓa faɗa a karatu a nan, wanda ya suke sada zumunci Allah zai tsawaita masa rayuwa. Kuma ya ji ana an ce idza ja ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Malamai sun yi bayani, idan zaka shekara nawa kake so? Na ba wa misali kamar shekara nawa? 120. Kai saura 70 da saura 70. Ba kai ne na ɗan da son zuciya. Saura 70. To misali idan kana sada zumunci, kana ji wannan 70 din naka ta nan gaba, kana sa misali kana sada zumunci, sai Allah ya sanya albarka a cikin waɗannan, sai a baka 70